Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Najeriya a makon jiya. Shirin Najeriya a makon jiya shiri ne da zai dinga kawo muku abubuwan da suka faru a Najeriya a makon da ya gabata. An shiga makon ne da cece-kuce sakamakon wani wa'adin mako ɗaya da gwamnan jihar Ondo ya baiwa makiyaya su fita daga dazukan jihar. Gwamna Rotimi, wanda ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter ranar Litinin, ya ɗaura alhakin satar mutane da wasu laifuka kan makiyayan. Fulani makiyaya a jihar Ondo sun ce sanarwar ta zo musu ne da mamaki. Sarkin Fulani na jihar, Alhaji Ali Dogo, ya ce sanarwar ta zo musu da mamaki ne saboda sun cimma matsaya da gwamnan jihar a baya. Ita ma gwamnatin tarayyar ƙasar ta ce bata amince da wannan matsaya ba ta gwamnatin jihar Ondo, domin kuwa hakan ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasar da ya baiwa kowane ɗan ƙasar damar zama a kowane sashi na ƙasar. A makon na jiya ne kuma ɗaruruwan mazauna wasu ƙauyuka suka tsere daga muhallansu zuwa garin Kanoma da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wannan na zuwa ne sakamakon hare-haren 'yan fashi na baya-bayan nan da suka tilasta yin Wannan na zuwa ne sakamakon hare-haren 'yan fashi a baya-bayan nan da suka tilasta musu yin gudun hijira. Ƙauyuka sama da biyar ne waɗanda hare-haren suka shafa, waɗanda suka haɗa da Dutsen Gari da Talli da Tsakuwar Ɗan Abara da Fura Girke. Wani mazaunin ƙauyen Dutsen Gari ya shaidawa manema labarai cewa an kashe mutane 37 a ƙauyen nasu a ranar Litinin, sannan maharan suka afkawa sauran ƙauyukan ranar Talata. Wasu Fulani makiyaya da ke zaune a jihar Oyo ta kudu maso yammacin Najeriya sun yi zargin cewa wasu 'yan banga da ke iƙirarin kare ƙabilar Yarbawa sun kai musu hari ranar Juma'a. Harin ya yi sanadiyyar mutuwar matar Malam Aliyu, ɗan sarkin Fulanin jihar ta Oyo, a cewarsa. Wannan harin na zuwa ne yayin da wa'adin da jihar Ondo ta baiwa Fulani makiyaya su bar dazukan jihar ko kuma a tilasta musu yin haka yayin da wa'adin ya zo ƙarshe. Gwamnatin jihar Oyo ta ce bata bayar da umarnin a kai wa Fulani makiyaya hari ba, kuma ba ta goyon bayan wannan. Tsohon gwamnan Sokoto, Dr. Dalhatu Attahiru Bafarawa, wanda kuma jigo ne a siyasar arewacin Najeriya, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta fifita yaƙi da 'yan fashin daji kamar yadda take yi wa annobar corona. Dr. Attahiru Bafarawa ya shaidawa taron manema labarai cewa kamata ya gwamnati ta kafa kwamiti na musamman da zai sa ido kan kuɗaɗen da ake kashewa kan harkar tsaro, don yi wa 'yan ƙasa bayani dalla-dalla, ta yadda za a tabbatar da tsare gaskiya da kawar da duk wani zargi. Tsohon gwamnan jihar Sokoto ya shaida cewa yaƙi da gwamnati ke yi da ta'addanci ba zai yi nasara ba sai an samu haɗin kan 'yan ƙasar gaba ɗaya. Tsohon shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC, Farfesa Attahiru Jega, ya ce samun shugaba mai adalci shi ne babban abin da ya kamata 'yan ƙasar su sanya a gaba, maimakon cece-kucen da ake yi na sake fasalin ƙasar. Farfesa Jega ya bayyana haka ne yayin da al'umman ɓangarorin ƙasar ke nema a sake fasalin mulkin ƙasar ta hanyar komawa ga tsarin da aka kai na jihohi 38 da kuma Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Tsohon shugaban INEC kuma masanin siyasa Farfesa Attahiru Jega ya shaidawa manema labarai cewa ya kamata a inganta tsarin da ake kai na jihohi 38 da Abuja. Za mu kammala shirin ne da labarin wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta da ke nuna wasu da ake tunanin 'yan Najeriya ne da suka maƙale a Saudiyya. Babu tabbas kan wanda ya naɗi bidiyon saboda bai nuna fuskarsa ba, amma an jiyo muryarsa yana kira ga gwamnatin Najeriya ta kawo musu ɗauki.
A bidiyon yana cewa yana miƙa gaisuwa ta ga 'yan siyasar ƙasar Najeriya. Burin wannan bidiyo shine don a nuna halin da 'yan Najeriya ke ciki a Saudiyya tsawon watanni 6. Bidiyon bai daɗe da fita ba, sai shugaban hukumar da ke kula da harkokin 'yan Najeriya mazauna ƙasan waje, Abike Dabiri Erewa, ta wallafa wani saƙo a shafinta na Twitter, inda ta ce mutanen da ke cikin bidiyon 'yan Najeriya ne da suka shiga Saudiyya ba bisa ƙa'ida ba. Ta kuma ce za a dawo da 'yan Najeriya da suka shiga Saudiyya ba bisa ƙa'ida ba ranar 28 da 29 na wannan watan na Janairu, idan shirin da muka yi ya tafi yadda muke so. Dama an samu tsaiko ne wajen ɗebo su saboda annobar corona, kamar yadda ta wallafa. Da wannan shirin namu na lokacin nan ya zo ƙarshe, sai a tara mako na gaba domin jin mai muke ɗauke muku da shi. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa mu huta lafiya.